Cikin mu'amalarka da Allah za ka ga yadda Allah zai maka abu, ka sai dai ka kana gani sai ka ce wa ilallahi turja'ul umur, lalle al'amari ga Allah yake. Yanzu ka duba ka gani din wannan abin da ya zo ya samu duniya, ya zo ya samu duniya ta durƙushe. Mu abin da ya sa mutu, Allah Maɗaukakin sarki ya amintar da mu har yanzu abin bai kunno kai yanda ya faru a ƙasa a waɗansu ƙasashe ba. Shi yasa ma har waɗansu bisa rashin adalci suke ƙaryata ma wai babu shi, wai propaganda ne. To za ka tsaya ne ka gaya mutane kan cewa kada su yadda har sai abin ya zo tukuna, haga mutane sun soma mutuwa, suna ta mutuwa, ba su ɗauki tanadi ba. Wannan shine koyarwar addini? Ka duba ka gani, abu ne wanda yake ba a san yaya abin nan ya taho ba. Waɗanda suke cewa propaganda ne suna wato shi yasa ƙaramin ilimi haɗari ne, ƙaramin sani ƙuƙumi ne. Masu cewa conspiracy theory sun ɗan iya karatun turanci, su je su karanta su ce, a ai duk wannan mun gane, duk tsari ne, abu ne wanda yake faruwa tsakanin America da China da wane ne da wane ne. Wa ya fara cutuwa daga abin ba China ba? Yanzu wa yake cutuwa irin America? A cewar Yahudawa, Isra'ila a ciki take. Mutane nawa ne suka mutu a Isra'ila? Sun kai wajen 200, kuma karuwa suke yi. Kamar yadda musulmi suka rufe wajen bauta, sun rufe su ma wajen bautarsu, duk da Orthodox Jews ɗin nasu. Kuma ka duba abin nan fa, duniya ta durƙushe. Ai abin da ke cikin aljihu, su waye suke cutuwa ne yanzu? Yanzu fa duk kamfani, saboda babu harka, Ingila ta ce duk kamfanin da suka kasa biyan albashi, gwamnati za ta taimaka musu su biya albashi, saboda sun san ba su da kuɗi. Yan jari hujja ne za ka ce tsarin jari hujja ne su sayo su kawo abin da zai ruguza su? Amerika dala dubu dubu Trump ya ce za a ba mu kowa don kada tattalin arziki ya kare. Kowa har gida kawai za a kawo masa cek na dala 1000 don kada tattalin arzikin ya kare. Amma duk da haka tattalin arzikin sai karewa yake. Idan mutum zai yi ma kansa nasiha kuma ya tsaya ya nemi sanin yadda ya kamata, ba ya san ba ya ƙaramin sani ba, zai san wannan zai san cewa wa ilallahi turja'ul umur, kuma zai san cewa lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Allah ne kaɗai zai iya yin wannan. Kuma sannan abin da suke dogaro suke cewa wai mu'amara ce, propaganda ce, shiri ne, tsari ne. Novel wai han aka kawo wai a cikin Wuhan, wata magana aka je aka kawo ba ta cikin novel ɗin fa, littafi ne fa novel. Aka ce wai za a yi wata ƙwayar cuta wadda za ta bayyana a China. Tun 1980 aka ce an rubuta littafin, wai aka ce bayani ne na dama wannan shiri ne. Maganan nan babu ita a cikin novel ɗin nan. Novel ne, littafin labari ne, ba littafi ne na science fiction ba ma, na tatsuniya ne. Amma sai a je a ɗauka, a je a gaya mu, a je a samu malami a ce masa kaga ga littafi, ga abin da aka ce, duk propaganda ce. A yaudar malami, shi kuma ya zo ya magana a bisa abin da aka gaya masa, ya batar da mutane. To Allah ta'ala ya ce wa ilallahi turja'ul umur a cikin wannan ayar, saboda abin da sahabbai suka gani na yaƙin Badar, ko muwa mun gaskata cewa dukkan al'amura suna komawa ya zuwa ga wajen Allah. Asbab waɗanda suke an saba da su na yau da kullum, al'amarinsu a wajen Allah yake. Sababi zai yi aiki da izinin Allah. Babu sababi, Allah zai iya tabbatar da abu babu sababi da izininsa, domin shi ne yake tsayar da gudanar ƙa'ida da gudanar doka da gudanar tsari. Tsarin nasa ne. In ya so sai ya tafi da abu a yadda tsarinsa yake, in ya so sai ya tafi da abu ba a yadda tsarinsa take ba. Ce za ka ga ayoyi da karamomi na bayin Allah, annabawa da salihan bayi, wanda Allah yake keta musu al'ada saboda al'amuran gabaki ɗaya zuwa gare shi ne. To bayan Allah Maɗaukakin sarki ya yi.